A ci gaba da yunƙurin daidaita taɓarɓarewar tsaro a Najeriya, Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin ɗaukar sabbin 'yan sanda guda 30,000 domin ƙarfafa gwiwar jami'an tsaro a faɗin ƙasar. Wannan mataki na zuwa ne bayan hare-hare da garkuwa da mutane da dama da aka yi a jihohin Neja, Kebbi, Kwara da kuma wasu sassa na ƙasar, musamman sace fiye da ɗalibai 300 a wata makaranta a jihar Neja. Daga cikin ɗaliban, yara 50 ne suka samu kuɓuta zuwa yanzu, kodayake dai rundunar 'yan sandan jihar ta ce ba a tantance cikakken adadin ba tukunna. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kuma yi umarni da a dakatar da tura jami'an tsaro da yawa don kare manyan masu faɗa a ji a ƙasar, yana mai cewa lokaci ya yi da za a mayar da su fagen daga domin kare rayuka da dukiyoyin talakawa a sassan da rikice-rikicen ke ci gaba da faruwa. A yayin da matsalar garkuwa da mutane ke ƙara karaɗe Najeriya, wasu jihohi tuni sun rufe makarantunsu domin kaucewa afkuwar makamancin lamarin. A jiya Lahadi kuma an samu labarin cewa mutane 38 da aka sace daga wani coci a jihar Kwara sun kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutane bayan shafe mako guda a cikin dajin da aka ɓoye su. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa.